Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Chadi, ƙasar Faransa da kuma ƙasar Nijar. An kai hari cikin ƙasar Chadi inda aka kashe sojojin ƙasar Chadi kusan 23, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ku tsaya ku saurari waɗannan labarai dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Chadi da kuma ƙasar ta Faransa, sai kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka muka samu wasu labarai waɗanda suke ta yawo a kafofin sada zumunta akan irin yadda aka kashe mutane a ƙasar Chadi har kusan 23, wanda mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin abubuwan da suke faruwa, wanda fatan da mutane suke shine a kodayaushe Allah ya ci gaba da kawo zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan hari da aka kawo cikin ƙasar Chadi hari ne wanda ya kamata a bincika, domin kuwa akwai ƙwaƙƙwarar shaidu waɗanda ya kamata a ce an samu akan wannan hari. Haka zalika, mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa akwai kyakkyawar alaƙar da za a ƙulla tsakanin ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Chadi akan wasu al'amura da suke gudana, domin kuwa an bayyana cewa shugabannin AES sun ziyarci ƙasar ta Chadi, wanda mutane da yawa suna bayyana haka, ko kuma mu ce an tura wakili cikin ƙasar Chadi domin ya jagoranci wannan ƙungiya ta AES. Kowa dai akwai abubuwan da yake bayyanawa. To a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Faransa za ta raba kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wasu ƙasashe. Hakan ne sa wasu da yawa ba sa so a ci gaba da alaƙa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa da kuma sauran ƙasashe da dama. A halin yanzu ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda suka kasance a halin yanzu.
Assalamu alaikum. Paka paka, ku yi sharing, ku yi partager. Zan kai ku can Chadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ta Allah, Faransa na kashe mana mutane a Afirka da sunan demokrasi. A Chadi, Boko Haram sun yi wani babban attack jiya. Wata base militaire ta Chadienne inda an ka kashe soji fiye da soji 24 na Chadi. Alors que Général Mohamed Idriss Déby shina can shina ta wata taro inda yi invité kin duka président na duniya. Har Macron ma ya zo inda shi. Mais kun san ya yi invité kin Tiani da Assimi Goïta da Ibrahim Traoré, mais babu guda cikinsu wanda ya zo. Kun san da sani AES, ils sont toujours prêts, kuma sun gane wani plan da ake ciki. Mais ba nan take ba yanzu, inda take yanzu mu yi ma Chadi en général ta'aziyya. Mu yi ma sojawan Chadi ta'aziyya. Vraiment, Mohamed Idriss Déby sai da ɗauko hayya, mai mutum ne shike wanda caméléon na shike. Shina tare da wanga, shina tare da wanga, shina tare da wanga. Ya gwada shina tare da Rasha, har ministre na affaires étrangères na Rasha ya zo Chadi.
Da baya an kace shina tare da AES, har sojawan Chad suna zuwa Atiliya ana exercice kin na Tarhannaka Atiliya. Mai karya ce, karya ce, Chad babu ta tare da AES, karya ne. Yanzu sojawan Faransa da kansu ma sun koma Chad. Kai, bari in bar kai muku ita nesa. Conseiller spécial na Général Mohamed Idriss Déby français ne, sojin Faransa ne aka conseiller spécial nashi. Inda za ku sani ya dawo tare da Faransa, ya jibge sojawan Faransa waɗanda ya kora ya maido su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda kuna tare da Isaka Isa, wanda aka yi sani da ɗan gwagwarmaya da ke garin Maradi. Zancen ƙasa sai ɗan ƙasa na gari. Tsaron ƙasa kuma sai ɗan ƙasa na gari. Kishin ƙasa kuma sai ɗan ƙasa na gari. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan lokaci mai albarka. Wanda kuma muna cikin wata mai albarka. Watan da muka samu sabon lumfashi na Nijar sabuwa daga gwamnatin tamu ta ceton ƙasa CNSP, wanda suka ƙwata mu mu daga baƙaƙen Turawa na mulkin mallaka. Yau matsayina na ɗan ƙasa, matsayina na ɗan gwagwarmaya, wanda ba mu da ƙasa da ta wuce ƙasarmu Nijar. Shi ne muke son za mu yin wannan saƙo ga duk wanda ya dace ya ji shi. Sannan kuma mun aika wannan saƙo tun daga mai girma mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tiani zuwa Général Salifou Mody, Général d'Armée Salifou Mody zuwa Général de Division Muhammadu Tumba da sauran CNSP gaba ɗaya wanda ba mu ambato ba, da sauran 'yan ƙasa gaba ɗaya. Wanda wannan saƙo ne muna son ya kai ga shugaban ƙasa mai girma mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tiani akan FDS namu, akan jami'an tsaronmu sojoji dukansu gaba ɗaya, ba mu hita kowa da kowa ba. Sojan mutum daga Police Nationale, Garde Nationale, Gendarme Nationale da sauran FDS, sauran su dai gaba ɗaya su da municipal mu. To wannan muna son shugaban ƙasa ya ɗauki ƙuduri na wannan. Kamar abin da muke so, sojojinmu da ke taya mission daji, wanda in suka tai za ka ga sun tahi da manyan wayoyi, wanda wannan manyan wayoyi suna ɗauka musu da hankali. Tsakanina da Allah, za ka ga mutum ya tai da babban waya, ya aje bindiga côté, ya shiga WhatsApp da shi da budurwar shi suna ta yi, ko da shi da abokin shi, ko da shi da matar shi. To wannan mataki muke so shugaban ƙasa mai girma mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tiani akan tsaron ƙasa, ko kuma mu ce Général d'Armée Salifou Mody, tunda shi ne mai kula da harkar ƙasa. To muna sa
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kai. Haka zalika kai ma mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko kuma na ɗan ƙasar Chadi, ko kuma na ɗan ƙasar Faransa, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai akan abubuwan da suka faru a ƙasar ta Chadi, wanda wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Chadi ya tsaya ya ƙara tsayin daka wajen ganin cewa ya kare tsaron lafiyar ƙasar ta Chadi da kuma irin hare-haren da mutane suke shirin su kawo, wanda fatan da muke a kodayaushe shine Allah ya kawo ƙarshen maƙiyan ƙasashenmu. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ƙasashe da dama akwai waɗanda suke so su kawo ƙarshen wannan ƙasa, kuma akwai waɗanda ba sa so su ga ƙasar nan tana samun ci gaba, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna daga baya suna ganin abubuwan da suke faruwa. Wasu za ka yi zaton cewa suna son ƙasa, amma kuma fa a zuciyarsu ba haka ba ne ba. Za su fito fili su bayyana irin kyakkyawar alaƙar da suke da ita da wannan ƙasa, Amma kuma a bayan ido fa, idan har ka bincika, ba sa son wannan ƙasa. Burinsu a koda yaushe shine a kawo hari a ruguza wannan ƙasa, wanda muna fatan Allah ya raba mu da irin waɗannan mutane, amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Chadi akan abin da ya faru akan wannan hari da aka kai cikin ƙasar Chadi, wanda mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kai? Haka zalika, mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Faransa ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar? Haka zalika, wace shawara za ka bayar a dangane da irin yadda kake gani ya kamata a ce a yanzu haka waɗannan shugabanni sun ƙara jawo wasu ƙasashe cikin jikinsu domin a ƙara samu a haɗe kai, a ƙara samun ci gaba a dangane da yadda za a ci gaba da kawo ci gaba a ƙasa? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda kuka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke son ci gaban waɗannan ƙasashe, haɗe kuma da wannan ƙungiya ta AES, wanda fatan da muke a kodayaushe shine wannan ƙungiya ta AES ta je inda mutane ba sa taɓa tunani, domin a yanzu haka wasu da yawa akwai maƙiya ƙasar Nijar waɗanda ba sa son wannan ƙungiya ta ci gaba. To muna fatan Allah ya sa wannan ƙungiya ta ba wa mutane mamaki, ta kawo ci gaban da mutane da yawa za su yi mamaki a kai. Amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo ƙarshen maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.